Allah sarki. Amma kamar fa na hana ki wannan wankin baki ji ba ko? Ya kamata ki gane cewa ina da abin da idan na so ba wankin ba duk gidan a dinga wanke shi ko da yaushe. Allah kuma ya hore min arzikin da idan na ga dama ba sai mun dinga canza kaya ba, da mun cire shi ke. Me yasa ki san ki dinga wahalar da kanki? Haba mama Husna.
Kai ne dai ka ƙi fahimta ta. Kar ka manta wannan aikin da nake yi shine zai kai ni ga aljanna.
Allah sarkiyar aljanna. Aiki aljannar ta ki tare idan na a hannunki. Na daɗe da ɗaga miki ƙafa.
Amma dai idan kana da kyau, ka
Ke dai ba iya kare ki azanci sai ka ce lauya.
Kai kuma kamar ɗan sanda. Dole dai sai ka kama mutum da.
To shikenan, yanzu bari in je in shirya mana breakfast.
A'a, ka bar ni in je in shirya breakfast mana. A'a.
Ya kamata ki dinga tausaya wa kanki. Ga wanki kuma a ce ki zaki breakfast. Wannan ba daidai ba ne.
A'a wallahi ni dai gaskiya ka bar ni, ko dai kana min ƙoran ladan ne wai.
Ba ƙoran lada nake miki ba. Wahala ce ba na so ki dinga sha.
Ai ni ba wahala ba ne a wurina. Haba mijina. Duk abin da zan maka a cikin biyayya ne. Bari in je kaga in je in haɗa mana breakfast ɗin.
Gidan mijina tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina babban rufin asiri na ne.
Yana da kyau idan magidanci zai fita daga cikin gidansa ya zama lallai kalamansa na ƙarshe su zama masu daɗi. Saboda babu mamaki su ne kalaman da wakila zai zama na ƙarshe. Saboda rayuwa ba ta da tabbas. So, I love you, my wife.
Ina so ka riƙa min wa'innan kalaman. Insha Allah yanda ka fita lafiya, haka za ka dawo lafiya mijina.
Insha Allah. Kullum kina sani in latti saboda bana gajiya da kallon kyakkyawan fuskarki. To ni zan tafi.
To mijina, Allah ya tsare, Allah ya da kai lafiya.
Amin matata. Ki shafa min kan Husna idan kin tashi.
Insha Allah. A dawo lafiya.
Kai, Alhaji. Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba. Ko da ke kuma na wani tunani daga baya sai in gane cewa ai laifin abokanmu ne na baya da suka yi aure, ba sanar da mu yadda gidan auren yake ba.
Kai da na sanin aure kake yi, ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi. Kai, abinda halin da ake ciki fa yanzu ni hanyar gida ma bana so na yi fa. Dan ni yanzu zaman nan da muke yi ba ban ƙi mu kwana a nan ba fa.
Lokacin da nake ja muku kunne, nake gaya muku cewa ramin kura ba wajen wasan yara ba ne, kuna ɗauka wasa ne. Yanzu ai kun yi auren kun ji. Mace, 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 wallahi zuma ce sai da wuta. Yanzu da aka fara ɗana muku ɗal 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 ɗal, kowa ya gane shayarwa ne ai.
Wannan gaskiya ne, na yarda da maganar ka. Ai ni yanzu a halin da ake ciki, ƙiris nake jira. Tana mun iya ne kawai, wallahi kaɗa ta gida zan. Wallahi sai ta tafi.
Kai ai mai sauƙi ma za ka yi mata kenan. Ai ni duk ƙanƙantar laifi shi kaɗai nake je, kai ina sanar nake ajiye takalmina ko shi ta taka. Gida.
Maza.
Kuma da takardar ta wallahi.
Maza.
Kai baka shirya ba shi.
To, in ma ka bar ta ai ci gaba da zama za ka yi kana ta haƙuri a ce ma haƙuri, to aure ba haƙuri ba ne.
Yanzu halin da ake ciki Bala da matata ni yanzu ko magana ba ma yi. Ka san dalilin da yasa ba ma magana? Wai na dawo gida na ce wai a ƙoshe, ta ce ga abinci, na ce a ƙoshe nake ba zan ci ba.
Shi ne wai abin da ya haɗa rigima ta dinga bambami, ta dinga bambami. Ka ji 'yan renin hankali? Kamar ni ɗanta ne lalle lalle sai na ci abincinta? Ba ni da damar da zan ci abinci a inda nake so kenan?
Kada Allah fita da su, ai haka suke. Ni kaina haka ranar muka sha fama da ita. Ina dawowa a ƙoshe nake, amma ka tattala min abincin nan. Ka san girman Allah, na ƙoshi. Abincin ba daɗi ne da shi ba, amma hakan danga tutturawa, ina turawa, ina turawa. To dole ya zan yi. Dan in ba hakan na yi ba, a ranar fa ba za a kwana lafiya ba. Dan ni na san halinta. Allah nake ga mu. Ko matsalar yanzu daga mutum ya ce zai ƙara aure sai su ce ka ci amanar su. Ko da ke kuna ji gaskiya ƙarin auren ma ni fa ba zai yi a gurina ba. Saboda matsalar shine baban da shi yake taimaka mu. Ina ƙara aure cewa zai yi zan cutar da yarsa, saboda haka zuƙewa zai yaban da aiki.
A janye ma tallafi subsidy.
A bane da ɗaya.
Ina ƙarin aure na ma zai yi a wajenka. Ai duk tsuntsun da ya janyo ruwa shi ruwa zai daka. Ni da ka gani abin da na ga dama shi nake yi. Babu wani mutum ni da ya tsaya min wani ya wani tare ba na tsabdawa ba abin da nake nema a gidansa kai ka sani. Ba wani abu ba wani mutum da nake neman wani taimakonsa da 'yan abubuwa na a hannu. Ka gani yanzu gidan ma ba zan shiga ba sai ƙarfe 12 dare. 12 daren nan sai na tabbata na ci kwalam da makulashi na akwai wani mai kaza a can babban layi sai na ci yadda nake so ciki na ya ɗauka in na ga dama in dan shiga mata da koda rabin dan shida ne na 200 nan in shiga mata da shi. Ni kai na ta ma isa in shiga gida ta kauta mun wani bismillah abinci ni. Baba ya kai kuma na kai shiru me yake faruwa a gidanka ne ka kuma?
Ai wannan magana ta ku ta fi ƙarfi na. Ni fa duk wannan matsalolin da kuke lissafa ba wanda ba sani.
Kai fita da shi, fita da shi, mijinta ce ne. Ai mun san halin da yake ciki a gidansa, babu abun mijinta ce ba abun da yake iya tsinana.
Mijin me mijin ta ce wallahi ya ma 10-0, wallahi ya ci mutuncin ka 10-0 kai.
A'a, Malam Aminu. Ka san an ce mafi girma cikin al'umma shine wanda yake ba ma iyalansa haƙoƙinsa yadda ya kamata.
Allahu akbar.
Allahu akbar ya mutawwa.
Ya ustaz.
To amma sai ina ganin wannan abin da nake ni koyi nake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ina tunanin ai ne abin yabawa ya kamata a ce an yi kuma wasu ma su ga eh ya kamata a ɗau wannan hala amma ba a dinga biye mu hagu ba ka bar dama.
Kaga ka kawo hadisi sahihi wannan zance naka dutse. Amma mace ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, ka daina yaudarar kanka. Duk rayuwar da ba za ta zama a yi maka ka yi ba, ka zauna ka yi ɗauko 'yar mutane ka dinga gina ta abin da take so kake mata kai kuma a bayan idonka wannan lokaci tsakanin da Allah baka sani ba ko wani zancen ake a bayan idonka. Tsakani da Allah yarinya ta wuni tana WhatsApp tana Instagram tana waye wai ka kai ka ɗaure mata kinji ka bata kuɗi ka
Shine gaskiyar magana.
A'a tsaya da Allah. Me hada WhatsApp da matata?
yalla bai sai gashi ga ba ga profile ɗin matarka ba ya za a gaya min gashi
A matawa
Nuna masa.
gashi gashi gashi
wallahi ƙarya kake. Wallahi sai dai suna ya shiga.
ga hotunanta kalli wannan leshin ba a shagon nan aka saye shi ba wannan ba shi ba ne wannan abubuwan nan
Ita ce, ita ce dan
Shine
ba ga hotunan fa.
bata sa fuska ba?
Da Allah ya shiru Allahu akbar. Kaga ƴar aljanna wallahi take kira. Kamar ta san zancen ake yi.
Hello aljanna.
Mijinta ce. A na yadda da magana ka fa.
Gani nan zuwa gani nan yanzu zai dawo hanya ku ƙyale shi bari ya sha wuya.
Ƙyale shi.
Zai sha wuya ku ƙyale shi ku bari ku bar shi. Zai dawo hanya.
Magana ka fa ta tabbata fa.
Ku bar shi.
Mijinta ce gashi wancan kuma ya kunna mana inji.
Kai mu je mu nemi kifin nan mu. Ni kifi zan ci. Wani kifi? Wallahi kifi zan ci.
Ga kifi nan ga kifi na ruwa ya ja shi ai ga kifi ruwa ya ja wani kifi zaka ci?
Mu je mu ci kifi.
Ni doya zan ci.
Doya?
Ina wannan ɗan daudin ya iya doya, ɗan daudin ne dai amma.
Eh. Allah?
Ya fata fa.
Farin ciki na ne gidan mijina, babban rufin asiri na ne.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna zaune.
Assalamu alaikum.
Ta kama zargi.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Barka dai.
Barka da zuwa.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Ya komai na ji gidan tsit ne haka da yawa. Ina Husna?
Wallahi ɗazu anti ta zo ta fara rigima za ta bi ta. Amma ta ce gobe za ta dawo da ita.
Kai! Ta! To Allah ya sa dai kar ta dame su da rigima, kin san hali.
Amin ya Allah.
Kai, sannu sannun ku, gida sai ƙanshi yake.
Wallahi. Bari in shiga in haɗa mana abinci, dama kai kaɗai nake jira. Komai ya zama ready.
Abinci?
Abinci mana. Ina na ga duk ɗinka ya canza.
Na riga na ci abinci a waje kuma na cika ciki na fal.
Kawai don wannan shine kake wani inda inda ba za ka gaya min ba? Ai ba wani abu ne. Tunda dai mijina ya ci abinci ya cika cikinsa. Alhamdulillah.
Bilkisu.
Na'am.
Allah ya miki albarka. Wani abu na jarraba. Na ga kuma halamun kamar kin ci jarrabawar.
Wani abu kake so ka gwada a kaina?
Majalisar manaje sai kowa ke ta faɗin matsalolin gidan shi, wannan ga irin matsalolin da yake fuskanta. Har aka kai wata gaba da ɗaya daga ciki yake cewa shi matsalarsa da matar shi idan bai ci abincinta ba to ba sa samun kwanciyar hankali. Shine ni ma na ce ina so in tabbatar ne, sai na ce ni ma bari in jarraba a gidana. Sai kuma kika nuna min cewa ke daban ce a cikin mata.
Har ka sa na ji wani iri. Da abokananka suke ta faɗan matsalar matansu, kai kuma me kace musu a kaina?
Haba, kamar kin manta waye Abba Husna? Kina ganin zan iya faɗan wata matsala ta cikin gidana ne?
Gaskiya ne, dan na fi kowa sanin halin mijina.
To shikenan. Ba zan canza daga ra'ayina ba. Kullum ina miki fatan alkhairi, yar aljanna. Kawo mana abinci miji. Gaskiyar magana, da na sake na ci abinci a waje, wallahi da na yi wa kaina.
Me yasa ka ce haka?
Shi ko wannan abinci mai daɗi haka?
Kai dai santi kake na lura da kai.
Kin san me yake bani mamaki? Wallahi irin zamantakewan da abokaina suke a gidajen aurensu. Gabaki ɗaya babu daɗi gaskiya. Za ki ga dukkanin labaransu yawanci wallahi bai daɗin ji. To abin akwai tausayi. Kin ga mu Allah ya albarkace mu da ƴa ƙwaya ɗaya. Yau kuma shekaran mu 6 da aure. Idan kin manta an tuna miki.
A ta ya zan in manta?
Allah. Wallahi jinki nake fes kamar sabuwar amarya.
Ai ni ma haka nake jin ka kamar yau ka auro ni a gidan nan.
Buɗe bakin. Haɗiye mana. Buɗe bakin. Haɗiye. An shi. Ka ƙoshi? Za ka sha ruwa? Mashi. Ka sa min albarka ko? Ka san ba abin da nake buƙata irin albarkan mijina. Mijina ya sa min albarka.
To kin ga ban jakata yau na so in makara.
Yau ba zan raka ka bakin motar naka ba.
A yau dai kan fa na hutatar da ke.
Shikenan.
Kin san da yake yau na kwana ne cike da shauƙin son jin muryar Husna.
Ai yau insha Allah za a kawo ta. Ka san da yau suka ce za su dawo da ita.
Ko ba damuwa dai, na san ko da sun kawo ta dai ma yiwa.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Yar halatta ki ambato yanzu ake maganar ta.
Husna, kun dawo? To ya gida? Barka dai.
Na kwana Na gaji.
Na gajiya. Ya sa anti?
Lafiyar su kalau, sun ce a gaishe ku.
To muna amsa. Gashi kin ga zan tafi aiki, in bacin haka da na zauna mun yi hira sosai yau.
Daddy, to zan bi.
A'a, ya za a yi ki bi? Kin manta yau cewa Monday yau ne ba? Yau Monday. Kin ga kuma ana aiki sosai.
Daddy, yaushe za a koma?
Kin kosa ki koma ko? To insha Allah za ku koma. Kwanan nan ai hutun ya kusa karewa. Good girl. To ki gaishe su in kin je.
To za ki mu amma ki bai bai ba.
Bye bye.
Da fatan dai kin karya a
Ana karya.
Kenan mu shiga daga ciki.
Okay.
Hello Bala. Subhanallah. Daidai na. Kai. To shikenan, bari in jiyo ga nan zuwa kawai. Allah ya kiyaye. To ƙarfe ƙarfe. Allah ya kyauta.
Bismillah.
A'a, malam.
A'a. Alhaji ka ƙaraso? Sai a hankali.
Waya akai ne, me yasa me ka ne?
Banda abinka me naka na tambaya kai da kafan nasara kuma sai ka tsaya kana tambaya akai? A kawai sai dai rufe ta zan ka gane? Na yi waya da makanike na kawai zai zo gida ya same ni sai ya karɓi kiɗin sai ya ɗauka eh ya fi. Ba za rufe ta. Ka san gajiyan da ne na gaji sosai fa.
Ah, kai ko ba dole ka gaji ba? Malam balle irin ku farare dama ba rana suke so ba, ai dole ka gaji.
Kai ka sani.
Ai na sani ko gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Kai.
Me ya faru?
Wallahi wata fitinin yarinya ce ta dame ni.
To ka ɗauka maka mata magana menene?
Ɗauka? Ka san waye ita? Ka san fitinar ta?
A'a.
Na gaya mata ta ƙyale ni. Ni ina da iyali, ina da mata. Ba ta ita nake ba kuma ba na son takura.
Kamar yaya?
Kira na fa ta yi a waya. Wai ta kama hotel in zo in same ta.
Ka ji ga. To banda abinka meye na wani kin ɗaukan waya ko kuma kin zuwa? Yanzu mata yanda ake bin su aje a kama hotel ɗin ma mutum da kuɗin zai je kama hotel ɗin ya ɗauko su. Sannan ka kuma ba su wani kuɗin kai ka samu ta ma kama hotel da kanka shine da kanta shine zaka ce wani abu.
Bala, kai shiri ta kafa tafi ƙarfin ka. Ya za ka ce min in je? Wai ka san ma inda muka haɗu da ita?
A'a.
Ina saminan da muka je Abuja.
Eh.
Nan fa muka haɗu da ita tun daga nan ta like ni. Ni wannan rayuwa ta tsoro take bani wallahi.
Abin da nake so ka gane shine mu ai muna da mata amma kuma muna yan harkokin mu a gefe Alaji. Kaga sake ka zauna da mace ɗaya akan me dan kana da aure ba ka fita ka shana ba.
A'a, magana fasakin jiki in shana bai taso ba. Muna dai fatan Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, amma wannan ba daidai ba ne.
Kaga ni in baka son ta ni haɗa da ita.
Maimakon kai mata fatan Allah ya shirye ta zaka ce mun haɗa ka da ita?
A ta sani ya sayyidi. Ga su ne masu wa'azi nan da na fara wa'azi sani ya sayyidi.
Allah ka cika shirye ita wallahi. To shikenan. Ni yanzu na san me ya kamata in yi.
To me za ka yi?
A'a, ina ruwanka? In faɗa maka salonka ina tufka ka mun warwara, wallahi ba zan faɗa ba.
To shi kenan ai dai mu gani.
Darling, To ni zan fita. Kaga, ba fa daɗewa zan ba. Na ce maka ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba, zan dawo. Kaji, ka yi haƙuri. Zan taho maka da abin da kake so. Kaga, in kunna maka TV ya taya ka hira ko? To kaga, wace tasha zan kamo maka? In kamo maka ta labarai? A'a. To ko in kamo maka ta wasanni? To in kamo maka ta wasan Hausa? To shi kenan. Wannan ta yi? A ban maka wannan? To sai na dawo. Ya talabijin ɗin naku ba sauti ne?
A'a.
A'a.
Cin na ce ke ce.
Kinga, daga gidan sahura nake. Na ce bari biyo mu gaisa, kwana biyu ba a gaisa ba.
Eh. Wallahi kwana bisa saduwa ta yi wahala.
To, kinga, girki kike?
Girki ne.
To koma kada girkin ki ya ƙone.
Ai already ma na riga na gama na sauƙi, zubowa kawai ya rage.
To Allah sa abin da kike girkawa abin da zan iya ci ne.
Mutune yake ce ai.
Shinkafa?
Kwarai da gaske. Bari in zubo mana.
A je ki zubo. Ki dan ci plate ɗin fa. Dan yau wallahi ban yi karin safe na arziki ba. Dan ruwan bunu kawai na sha da buredi. A ci plate. In ci in yi nak. In koma gefe. Bilkisu.
Na'am.
Ki gode wa Allah.
Da me fa?
Kin san duk cikin ƙawayenmu ba wanda ta kai ki iya girki?
Ni fa idan ana yaban girki na, har mamaki nake yi.
Kin san kowa da irin baiwar da Allah ya mai.
Amma duk iya girki na ai ban kai ki ba.
A kai haba. A haka kika ce? To shikenan, na yadda na ban maki musu.
To shi kenan.
Bilkisu? Kin ga. Bari in kora ruwa tukunna. Kin ga. Wata magana nake son mu yi. Shi yasa kika ga na tako ƙafata na zo domin mu yi wannan magana.
Ina jin ki, wace magana ce take tafe da ke?
Ni ya maɗiɗi da ake da ke a gari shine ya ishe ni. Kin ji yanda ake yi da ke a gari? Akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai? Hai! Kaman ba wayayyiya ba, da hankalinki, da mutuncinki, ki zauna kina bautar da kanki akan ɗa namiji, bayan ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Wanda ɗa namiji yanzu yana samun wata yadda ke zai iya ƙara gaba. Haba.
Gaskiya ni ba haka na ɗauki zamana da Abdul ba. Kin ga, don Allah kar ki ɓata min tunani a kansa.
Ke fa wani lokacin shashasha ce ke Bilkisu. Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba? Ai shi ma'aiki biyayya ya ce ai Falmata. Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Yana nan babu inda ya je. Dole fa sai kin canja. Dole ki dinga yin bore, ki dinga nuna ɓacin ranki in an maki ba daidai ba. Dole kuma ki dinga hana shi abubuwa da yawa idan dare ya raba.
Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min. Haba Falmata, kin san me ke faɗa kuwa?
Lallai kam. Lallai har yanzu akwai gargajiya a tare da ke. To wa ya faɗa miki mala'iku na tsine maki in kin karɓi 'yancinki?
Kin ga Falmata, idan kina da abin alkhairi da kika zo ki faɗa min, to ki gaggauta faɗa min. Idan kuma baki da shi, dan Allah dan Annabi ki gaggauta barin min gidana.
Au, korata ma kike?
Ni ba kore ki nake ba. Shedanin da yake tare da ke shi nake kora.
To kawai ki kira ni da shedan ɗin mana. Kawai ki daina wani da indirect, kawai ki fito direct ki ce ni ce shedaniyar kawai. Sai kin dinga haka haka kina wani shortcut?
Ke kika jawo ai.
Ni kan ba zan daina faɗa miki gaskiya ba.
Gaskiya ko bata, Ni ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Ki bi Allah da manzansa sannan kuma ki bi mijinki.
Yo ai dama ina yi, kawai dai bana wuce gona da iri.
Na shiga uku. Wai yaushe biyayya ga miji ta zama laifi ne?
Tun lokacin da maza suka fara cin amanan mata.
Ni nawa mijin ba maci amana ba ne. Idan mazan duniyan nan suna cin amanan matansu, to ni nawa ba haka yake ba.
To ke mijin naki sahabi ne ko masumi ne?
Babu ɗaya daga ciki. Amma ni na mijin mai amana ne da tsoron Allah.
Komai daren daɗewa don ɗa namiji bai da tabbas. Salamu alaikum. Yo mijina, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina can hankalina yana nan. Wata ƙawata ce ta tsaida ni. Da Allah ka yafe mu. Ka yafe mu. Me yake wari? Kamar mushe. Kadda ya kashi kai. To kaga, bari in je in ɗebo ruwa in zo in wanke maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, daughter. Ya. Bismillah.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ga gida. Gobe za ku koma school ko? Yawa yar gidan daɗi, to sai ki dage da karatu.
Dadi, za ka siya min mota?
Zan siya miki idan kin yi ƙoƙari a makaranta.
Zan dage, Dadi.
To yayi kyau.
Kako ita sai munna take yi, amma ni ba na son mafa a koma makarantar nan.
Me yasa ba kya so?
Saboda jigilar ɗauko ta mana.
Sai haƙuri. Gaskiya ayyuka sun ɗan min yawa saboda gobe zan fita da wuri, banjin kuma zan dawo da wuri. Saboda haka ke za ta kai ta makaranta kuma ke za ki ɗauko ta.
To shi kenan mijina, Allah ya kai mu lafiya.
Dadi, yaushe zan fara aiki?
Aiki kuma sai kin girma kin zama kamar ni.
Yaushe zan zama kamar kai?
Idan kin yi ƙoƙari a makaranta sosai.
Dadi, zan dage.
Anjuma. A barka dai. An tashi lafiya? Zan yi baƙi anjima. Za su kawo min wani saƙo. Ka anshi saƙon ka aje mu. Ka tabbata ka anshi saƙon nan ka aje mu. Ba na so ya shiga cikin gida saƙon. Ka gama goge motar? Ga wannan. Ka riƙe in kana da wata buƙata sai ka yi amfani da su. Buɗe min gate.
Ina yake? Ka ga mai napep. Dan Allah ka bi mun wannan mota.
Za ya wuce.
Eh, bi mun wannan motar. Ka bi mun shi da sauri duk inda baka bi shi dan Allah.